أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan uku shekara 2023 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah yake wa rahama a wannan wata mai albarka. Akwai tambayoyi, saboda suna da yawa sai muka takaita su, za mu amsa guda uku. In ta so gobe insha Allah sai mu amsa waɗancan ɗin. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina hukuncin bin ɗan shi'a sallah da sanin cewa shi ɗan shi'a ne? Tambaya ta biyu, malam, ina hukuncin sallah da aka yi ta ba tare da karatun sura ba? To, abin da ya shafi sallah bayan ɗan shi'a, galibi kafin ma mana wannan tambaya ɗin an wa manyan malaman musulunci tambaya da yawa wannan zamani. Amma ina so kowa ya buɗe kunnensa ya fahimci cewa shi musulunci yana da ka'idoji a kowace matsala. Asali sallah, malaman Ahlus sunna ittifaqan ɗinsu suna da fahimtar cewa ana sallah ne na aƙida Ahlus sunna, ana sallah ne ma'a kulli barrin wa fajirin, aslan kenan. Ana sallah tare da mutumin kirki da mutumin da ba na kirki ba, ko a ce mutumin banza, matikar ya san su ka'idojin sallah. Me ake nufi da wannan magana din? Abin da ake nufi, mutumin kirki a yi sallah bayan su kawo kowa zai samu natsuwa. Mutumin banza, abin da ake nufi a nan wurin shine, misali a ce mutumin da ya iya sallah din, ya san abin da yake bata ta, ya san mufsidatus sala din, amma matsalar ila yana da shashanci, yana iya zage-zage da ashare-ashare da sauransu. Kaga ai haka za a ce ba mutumin kirki ba ne, haka ne ko ba haka ba? Amma baya sa a ce saboda waɗannan a ce to ba za a yi sallah bayan sa ba, sai dai a ce malaman mazahib su ce an karhanta sallah bayan mai ɗabi'a kaza. Wannan asali na farko kenan. Mas'ala ta biyu kuma, akwai ma'abota bid'a da aka kasa su kashi biyu. Akwai bid'a al-mukaffara, bid'a mai kafirta mutum ta raba shi da musulunci. Wannan ittifaqan sai malamai suka ce ba a sallah bayan mutumin da aka tabbatar bid'arsa ta kafirta shi. Wannan kuma ba su takaitawa a cikin wata mazahaba daga cikin mazahib ko wata ƙungiya daga cikin kungiyoyi ko wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙoƙi, a cas kai kawai duk wanda ya zama yana da nau'in wata bid'a da za ta iya kaffara shi, to ba a sallah bayansa. Mas'ala ta biyu kenan. To sai aka tambayi Sheikh bin Baz rahimahullah, wanda shine al-mufti min diyarin Saudiya, ko ɗaya daga cikin manyan malamai a Saudi Arabia a wancan lokacin, ko a 'yan shekaru da suka shige kamar shekara 20, 30 har baya haka, shine babban malami. An tambaye shi, hal ya juzu an nusalli kalfa shi'i? Aka tambaye shi, shin ya halatta mai sallah bayan ɗan shi'a? To kasan malaman suna da adalci. Sai ce aslan shine ɗan shi'an wanne? Haka ya ce. Ya ce kullum man yusabbu Aisha, duk wanda zai zagi na Aisha, wa iyazan billah, ya kafuta sayyidina Abubakar da Umar, ya ce la yujuzu an tusalli kalfahu. Kuma wannan shine fahimtar mummuma. Ya ce duk wanda kake da yaƙini ba shakku kake ba. Kun ga adalci, kana da yaƙini ba wai kana shakka ba.
Yana zagin Nana Aisha, wa iyazan billah, ya manta cewa uwa ce a wurin shi. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kuma Nana Aisha uwar mu'mine ne ittifaqan, hadda Sayyidina Ali, uwa ce ga Sayyidina Ali, uwa ce ga Hassan da Husaini, ko in ce mama ne. Kasan wani yana iya yanke magana, shi a gurinsa aka ce uwa kamar zagi aka. Uwa mahaifiya ake nufi da Hausa ko? To mahaifiya ce ga Sayyidina Ali, ko mama ce ga Sayyidina Ali, mama ce ga Hassan da Husaini, sayyada shabab ahlil janna, mama ce ga Fatima, wanda nassin hadisi ya tabbatar da ita ce shugaban matan aljanna, ga maraƙi ɗinta cikin Bukhari da Muslim. Sannan mama ce ga su Sayyidina Usman Ibn Affan, wanda ake mai lakabi da Zunnurai. To sai malamai suka ce idan har ka san wani ga wani ɗan shi'a mu'ayyan, ba shakku kake ba, yana zagin Nana Aisha, yana kafirta ta, ko yana zagin ta yana kafirta Abubakar da Umar, yana ganin sun baddala, ba ma musulman kirki ba ne, ko kuma sun ma kafirce, to baya halatta sallah bayansa. Na fata an fahimta. Imamu Khumais wani malamin sunna ne, ana kiransa Khumais. Khumais, kun ji sunan ko? Khumais, kha'un da mimun da ya'un da sinun. Khumais yana da littafi da ya rubuta, Alhikibatun min Tarikh ko Hukubatun, wasu na karanta da hukuba, wasu na karanta da hikba. Tarihi ne ya ɗauko tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya fi kawo daga shahadar Sayyidina Husaini bin Ali bin Abi Talib a Karbala, hijira tana da shekara 61 ko da 63, har zuwa wato duk wannan tarihin na Khulafa'ur Rashidin, Abubakar, Umar, Usman, Ali, har zuwa shahada Sayyidina Husaini, duk ya kawo wannan kadiya da waɗannan fitan da aka samu. Allah ya kaddara abin da Allah ya kaddara. To wannan malami ne, gogaggen malami da ya san waɗannan firak, kamar yadda wani babban malami ana kiransa Ilahi Zahir, shi ma mutumin Indiya ne, wanda a ƙarshen rayuwarsa poisoning ɗinsa aka yi saboda yadda yake tona asirin miyagun aƙidu na Shi'a Imamiya Isna a Shari'a. To sai ya zama shi ya kawo cewa an tambaye shi, ma hukumu as-salatu kalfa shi'i, me hukuncin sallah bayan ɗan shi'a? Sai ya ce duk mutumin da yake in ya zo alwala baya wanke kafarsa, shi kaji ma inda ya karkata, bai ma ɗauki sauran kadiyya ɗin ba. Sai ce wanke kafa alwala wajibi ne, haka ne ko ba haka ba? Ya ce to a wajen aƙidar Imamiyya wanke kafa bidi'a ne, sai dai a wanke kafa saboda taƙiyya, amma shafa ake. Dan su a fahimtar su sun ce nassin da ke cikin Alkurani inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Sai suka ce wannan wawul adaf ne, bi ma'ana yadda za a shafi kai, to ita ma kafa shafata za a yi. Wannan shine fahimtar Imamiya. Kuma na san dan shi'a in yana jiyo ni zai ce wannan malamin ya faɗi gaskiya, ba ƙarya ya mana ba. Haka yake a cikin littattafansu. In ka duba Tarihin Wasila wanda Ayatullahi Khomeini ya rubuta, haka zaka gani. In ka duba Zubdatul Ahkam wanda talkisi ne na wancan littafin, haka za ka gani. Ayatullahi Jafar Subhani a cikin littafin sa Al-Itisam haka ya rubuta. Duk yawanci littattafan fiqihun sa haka suka rubuta. Yan Imamiya Isna a Shari'a ba sa wanke kafa sai dai in taqiya, dan gudun kar a gane a ce ga wasu ba sa wanke kafa, to sai su wanke kafa. To sai ya ce duk wanda ya zo alwala baya wanke kafarsa ya bar farilla, saboda manzo Allah ce wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga diddigen da aka bari ba a wanke shi ba. A aqida Ahlus sunna qadi ba dukka, da yan Hanafiya, da yan Malikiya, da yan Shafi'iya, da yan Hanbaliya, da yan Zahiriya, mabiya Sheikh Dawud Az-Zahiri, duk sun ittifaqin cewa kafa wankewa ake. Suka ce wannan adafin na lafazi ne ba na ma'ana ba. Saboda haka kamar yadda Allah ke cewa aqimus sala wa atuz zaka, kaga ai ba yana nufin lokaci guda kai sallah kuma lokaci guda ka ba da zakka ba, amma kaga adafi ne a lafazin, amma a wajen ma'ana an samu bambanci. Wannan wasu qawaid ne na cikin Larabci wanda malamai gogaggu suka san wannan, kamar su Imamu Zamakhshari a cikin tafsirinsa da sauran malamai sun yi bayani mai yawa haka. Saboda haka sai malamai suka ce to sallah bayan ɗan shi'a, to a wancan zamanin sai aka kasama su 'yan shi'an kala kala ne. Kaji wani adalci. Akwai littafin da ake kiransa a wanda Imamu Zahabi ya rubuta shi, Almizanul I'tidal, littafi ne mai mujalladodi da yawa. Ya yi adalci, ya kawo tarihin malamai, ya ce za ga wani malamin hadisi ne, gogaggen malami mai tsoron Allah, amma sai ka zance walakin rumiya bit tashi, sai dai ana zarginsa da shi'anci, ko kuma tashayya fi akiri amrihi, ya koma dan shi'a ƙarshen al'amarinsa. To su a can zamanin sun aka ce mutum dan shi'a ne, Shine wanda yake fifita Sayyidina Usmanu akan ai wanda yake fifita Sayyidina Ali akan Sayyidina Usmanu, amma baya zagin sa. Ko suke fifita Ahlul Bait Rasulullah wajen shugabanci akan su Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, amma ba sa zagin su. Suna jibantar Abubakar, suna jibantar Umar, suna jibantar Usmanu. To waɗannan su ne 'yan Shi'a wanda ake har karɓa hadisi ma an yi a wurarensu a wancan zamanin. In kana karanta rijal na Bukhari, duk wanda ya karanta mustalahul hadis zai ga rijal na Bukhari ya karɓa hadisi a wajen waɗansu wanda ake ganin ma khawarijawa ne, ya karɓa hadisi wajen waɗansu, musamman Abu Dawud da Tirmidhi, ya karɓa hadisi wajen wasu da ake ganin 'yan Shi'a ne masu wannan ra'ayin, amma 'yan Shi'a masu wannan ra'ayi din. Isa an karanta Alba'isul Hasis wanda Imam Ahmad Shakir yayi sharha na Iktisarul Ulumul Hadis na Ibn Kasir, ka je ka nemi littafin, littafi ne ƙarami, bai fi shafi kamar 70 ko 100 ba haka. To za a ga yadda ya kawo riwaya daga ma'abota bid'a, sai suka bambanta su kashi kashi. Ibn Salah ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. A cikin Tadribur Rawi shi ma Imam Suyuti da ya zo bayani akan karɓar ruwaya a wurin yan bid'a, sai ya kasa yan bid'an kashi kashi, ya kawo maganganun malaman suna dangane da wannan. To da wannan sai malamai suka ce in har ka iya ganin wani ɗan Shi'a baya zagin Nana Aisha, baya zagin Sayyidina Abubakar da Umar, sannan yana wanke kafarsa, kuma ya iya karatun Fatiha, ya iya karatun sura, sai ka ci karo kai sallah bayansa, ba za a ce sallah ka ba ta yi ba. Amma ran da ta bayyana gare ka taqiya yake yi, yana zagin Nana Aisha da Sayyidina Abubakar, baya halatta kai sallah bayansa. Haka aka tambayi Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ma za ta kuli ya Sheikh anis salati kalfa shi'i? Shi ma saboda adalci sai ya ce al'aslu, ya ce asali shine sallah a bayan dukkan musulmi wanda yake ya san ma'anar sallah. Man sahar salatu, wato ya ce duk wanda sallar ta inganta, sahar imamatu. Shi ma sai ma a Sheikh Muhammad Salih Usaimin shi ma haka ya faɗi, ya ce amma da sharadi. Sai Nasiru Albani ya ce duk mutumin da yake zagi na Aisha, yake kafurta Abubakar da Usman, yake ganin cewa da Umar da Usman, yana ganin cewa ba su ne da kalifanci ba, zalunci suka yi wa iyazan billahi, kaza kaza da sauransu, kuma ba wanke kafarsa, sannan yana istigasa da Ahal Baiti kamar Sayyidina Ali ko Sayyidina Husaini, idan zai faɗi ko wani abu ya ce ya Aliyu, ya Husaini, ya kaza, a mahallin da ya kamata ya ce Allahu akbar ko la ilaha illallah da makamantansu, sai ya ce baya halatta a sallah a bayansa. Kun ga wannan ina nakalto abin da malamanmu suka faɗi. In kana son ƙarin bayani ka karanta Alfatawa na Shekul Islam Ibn Taymiyya, shi ma zamanin sa an mai tambaya dangane da wannan matsalar, sai ya ba da bayani na ilimi. Ya ce in 'yan Shi'a ne masu fifita Sayyidina Usmana akan Sayyidina Ali, ya ce babu wani laifi yin sallah bayan irin waɗannan mutane kamar sauran waɗannan mutane da aka saba da su. Amma ya ce duk wanda yake kafirta sahabbai, yake kafirta suna na Aisha, ko yake zagin su, ko yake tsinuwa da ibada da yin tsinuwar, to baya halatta a yi sallah a bayansa. Ina fata an fahimci wannan ka'ida din. Shi yasa gaskiyar magana yawanci Shi'a Imamiya, in ka cire kaɗan akwai su babin adalci, za mu yi insafi, muna da wannan adalci ba alfahari ba. In ka cire kaɗan a cikinsu, irin su Sayyid Haidari. Sayyid Haidari yana daga cikin 'yan Shi'a wanda galibi in ba ya canza ba, galibi za ka gan shi yana ƙin yarda da hadisai ko tarihin da suka zo na cewa su Sayyidina Umar sun da kina na Fatima ko sun ture ɗakin ta har sun yi kaza, sun jawo Sayyidina Ali a ƙasa. Wallahi na taɓa ganin bayanan sai ce ƙarya ne, wannan ruwaya bata inganta daga duniyar Shi'a ba. Ga darajarsa kuma ya kai matsayin sayyid ayatullahi guda kenan zaka ce. Na fata an fahimta. Wanda akwai wani malami a ƙasar na Allah mai rasuwa, yana bin fahimtarsa, ana kiransa Ustaz Hamza Lawan Badiko wanda yake Kaduna. Yana bin fahimtar Sayyid Haidari. Na sha ji, ba wai wani ke gaya mun ba, dan muna da wata ka'ida, ba ka hukunta mutum da abin da bai faɗi ba. Sannan ya kamata ka saurari mutum, kar ka faɗa abin da in ka faɗi da za a tarke ka zai zama baka da hujja, in ka tsaya gaba Allah ma baka da hujja. Allah ba a mai gwaninta da yi wa mutane sharri. Wala yajrimannakum shana'ani qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wallahi Allah shine shaida, na sha sauraron Hamza Lawan, in saurari bayanansa sosai dan na samu waɗansu hujjoji. Saboda Ahlus sunna ya kamata mutum yayi karatu mai zurfi, ba ya zama kawai Ahlus sunna a suna ba, saboda aikin da yake gaban mu babban aiki ne. Tunda muka ce za mu yi faɗa da bidi'a da ilimi, kun ga bidiyoyin ai suna da yawa. Saboda haka dole ka karanta littattafan mutane ka gane me itikadin su. To na sha jin sai yana inkarin irin waɗannan isosi na wulaƙanta sabai da makamantansu. In ma taqiya ne, mu dai babu ruwan mu, za mu hukunta mutum da zahiri ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka akwai irin waɗannan mutane irin su Sayyid Al-Musawi wanda ya rubuta Lillahi Summa Littarikh. Shi ma littafinsa ya yi inkarin duk ruwayoyi waɗanda suka ci karo da cin mutunci irin na Sayyidina Umar da suwaye, ce shi bai yarda da waɗannan ba. Shi ma ya fuskanci barazana a Iraki da makamantan wasu yankuna na Iran.
Sannan akwai wani malami da Imam Bayuni ya kawo sunansa, ina manta sunansa, shi ma ya kawo irin waɗansu 'yan Shi'a da suka yi karatu mai zurfi a cikin Iraki, cikin Hausa, manyan makarantun ayatololin na suka gano kai akwai kurakurai da yawa a cikin aƙidar Shi'a. Littattafan da ke cikin kamar misali Usulul Kafi da littafin Malaya Hadruhul Faqi na Imam Tabarasi da littattafai da yawa dai wanda aka rubuta, sun gano akwai abubuwa masu ban tsoro, musamman kamar cewa ana wana na Fatima wahayi, kuma wahayi ba wai ilhama ba, da gaske Jibril ne ke saukowa. Ko yanzu haka a gida ina da wani littafi da na zo da shi, tsohon bugu ne wanda a Tabriz aka buga shi haka, tsohon bugu ne wanda wani malamin Shi'a ya rubuta shi, wanda yake ɗauke da irin wannan mushkilolin cewa ana wana na Fatima wahayi, mala'ika yana zuwa da makamantansu, wanda mu a aqida mu bayan manzo Allah ba wani mutum da ake ba wahayi. In dai wahayi ne mala'ika ya zo ya ba da sako, to babu bayan manzo Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka yawanci mu yan Shi'an nan wallahi mu tausayin su muke ji, ba mu ɗauke su abokan rigima ba. Da za su saurare mu saurara na ilimi, za su ga muna kaunan su ne su gane menene gaskiya. Su a wurin su suna ganin kalifanci mutum 12 ne. Suna ganin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, sai Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib, sai Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Talib, sai Ali Zainal Abidina, sai Muhammad al-Baqir, sai kuma Jafaru Sadiq, sai Musa al-Kazim, sai Aliyu Rida, sai Muhammad al-Hadi ko Aliyu al-Hadi, sai Muhammad al-Jawad, sai kuma Hassan al-Askari, sai kuma Mahadi. Shine ake kiransu Isna a shari'a, wato guda 12. Saboda haka wannan shine fahimtar malamai. Muna fatan kuma Allah ya fahimtar da su, Allah ya sa su gane aqidan nan akwai gyara mai yawa. Mu a wurin mu san Ahlul Bait ba mazhaba ba ne, wajibi ne musulmi ya so Ahlul Bait Rasulullah. Amma ba mu yadda a ware ba a ce iya kawai su Hassan da Husaini su Fatima da sauransu su ne, ko kuma waɗannan kalifofin su ne kaɗai. A'a, mu muna ganin ala Aqilu, ala Jafar, ala Aliyu, to waɗannan dai su ne dai Ahlul Bait din. Sannan kuma mun yadda cewa iyalan manzo Allah matansa ma Ahlul Bait Rasulullah ne ga nassin Qur'ani da kuma hujjoji ingantattu. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake bambanta mu da su. Sai kuma waɗansu kadiya na abin da ya shafi sallah, azumi, waye da sauran, zaka tarar da suna da fahimtar su daban. To dai muna musu addu'a Allah ya shirye su. Magana mafi inganci, in ka san mutum yana wancan zage-zagen, kar ka bi shi sallah, bai halatta ba. Sai wanda ya ce malam, mutum ne ya sha ruwa, ok, yana mana addu'a ne. Tambaya ta da na kasance ina yin sitta Shawwal, amma yanzu na ji wasu malamai suna cewa babu kyau, har ma suna kafa hujja da littafin Muwaɗɗa na Imam Malik. Gaskiyar magana, ina kira ga Ahlus Sunna, duk fahimtar da mutum yake da shi, misali mutum yana Izala, a ce yana ɓangaren su Sheikh Sani Yahaya, ko yana tare da mu ɓangaren Sheikh Abdullahi Balalau, ko kuma misali salaf ne ma baya danganta kansa da waɗannan bangarori, nasiha da nake mana shine dukkanmu mu ji tsoron Allah, mu yadda cewa duk abin da ya zo daga Alƙur'ani da hadisi to magana ta ƙare, matuƙar ya inganta, la majal li qiyas akan wannan. Ina fata an fahimta. Hadisin da ya zo akan sita Shawwal hadisi ne ingantacce, ba shi da wani da'ani a ƙa'idar ilimin hadisi. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi kuma ya kawo shi ya mai babi ma kusan da guda, babun da yake bayani akan muhimmancin wato azumin sita Shawwal. Akwai ruwayar Abu Ayyub al-Ansari da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal ka annama sama dahar. A wata ruwaya kuma ka annama sara, ka annama sama fi dahar, kaman yayi azumin zamanin ne gaba ɗaya. Saboda haka duk wanda ya azumin Ramadana sai ya bi da guda shida na Shawwal, to kamar yayi azumin zamanin. Kuma ruwayar ta inganta. Mutum yana son ƙarin bayani, in ya ɗauki wannan hadisin ya je ya duba Fathul Bari, sharha na Sahihul Bukhari. Tunda ake wa Bukhari sharha ba taɓa samun littafi mai tsada na fisun jiddan da ya kai Fathul Bari wanda Imam Ibn Hajar ya rubuta. Daga shi kuma sai littafin Umdatul Qari wanda Imam Badruddin Al-Aini, wanda duka abokan juna ne, ɗaya na auren ya, ɗaya na auren kanwa, gida guda suka je suka yi aure, da shi Badruddin da shi kuma Ibn Hajar. Wanda ya rubuta Fathul Bari ya kai mujalladi 15, wannan kuma ya rubuta Umdatul Qari shi ma ya kai mujalladi 10 zuwa 15 haka, ya danganta da bugun da aka samu. To shi a cikin Fathul Bari ya yi dogon sharhi akan hadisi da rijal ɗin hadisin da bayanin muhimmancin hadisin da maganganun malamai. Ya ce da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal da 'yan Zahiriya su Sheikh Dawud Az-Zahiri, irin su Ibn Hazm, duk sun ittifaki saboda ingancin hadisin cewa wannan sunna ce mai ƙarfi da bai kamata a sake da ita ba. Saboda haka bayan ka gama azumin wata Ramadan, to sai ka yi sitta Shawwal, ko ka yi shi a jere ko ka yi shi a rarrabe. Wannan shine abin da ya tabbata daga sunna. To Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, a cikin Muwadda shi kuma sai ya ce shi yana karhanta yin azumin sitta Shawwal, kuma ya faɗi dalilinsa.
Saboda mu aqidar sunna shine in malami ya mukalafa da hadisi ko malami ne mai daraja da aka yi ittifaqin mutum ne wanda yake mai daraja, to ɗayan biyu ne: ko yana da wani hadisi aqwa minhu, ko kuma hadisin bai zo mai ba, sai ya tafi akan abin da shi ya gamsu akai, sai a mai uzuri, sai a tafi zuwa ga abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi cikin littafin sa Raf'ul Malam anil A'immatil Alam. In kun duba littafin za ku ga yadda ya kare malaman suna dangane da wannan mushkila din. To Imam Malik da ya faɗi haka sai ya ce shi a ganin sa makaruhi ne ai azumin sita Shawwal, ko kuma ana gama azumin Ramadan shikenan kawai sai mutum ya dora. Ya ce domin haka yana iya sa jahilai su ɗauka an ƙara kwanaki na Ramadan kenan. Kun ga ai dalilinsa. Wannan shine fiqh ko kuma fahimtar istinbadin da yayi. Amma sauran malamai har ɗalibin sa ma Imam Shafi ya ce ina, ai su suna ganin wannan hujja bata gamsar ba, duk abin da ya zo daga manzo Allah magana ta kare kawai, tunda ya tabbata an samu hujjoji to shikenan magana ta kare. Duk da haka wasu daga cikin malamanmu na sunna zaka ji suna cewa ai ba za a yi wannan azumi kaza kaza. Za ga wani ma yana ta kumfar baki yana faɗa inda ka san an ɓata mai rai, kuma yana faɗa ne saboda wannan hadisin yan ɓangare kaza suke ɗabbaka shi. Bai dace mutum ya zama haka ba. Tunda ya tabbata hadisin sittu Shawwal, to ya cancanta musulmi ya rinka ɗabbaka shi. Imamu Turmuzi ya rawaito hadisin cikin sunan ɗinsa. Akwai ruwayar da ta zo ta ɓangaren Abu Huraira, akwai ruwayar Sauban, akwai ruwayoyi da dama da suka zo wannan ɓangare. Imamu Darimi ya kawo cikin sunanin Darimi, sunan ɗinsa, shi ma ya kawo hadisin. Sannan Imamu Abu Dawud cikin sunan ɗinsa shi ma ya kawo wannan hadisi. Sannan Imamu Ahmad bin Hanbal cikin Musnad ɗinsa ya kawo har gurare guri uku, kuma dukkan isnadin ya inganta. Saboda haka babu mushkila mutum ya azumin dan ya samu wannan lada, wallahu a'lam. A ƙarshe wanda yake bayani ce bayan ya mana addu'a na alkhairi, ce malam ina roƙon addu'a a gare ku. To muna roƙon Allah ya biya ma bukatunka na alkhairi, Allah ya biya mana baki ɗaya. Sannan ya ce malam, addu'ar da ake yi da yamma za a iya yi da daddare idan mutum bai sami ba? Ya halatta. Ko nafila ce mutum ya saba yi sai ya manta ko wani shagali ya hana shi, zai iya rama ta kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. To sai tafsiri na Alkur'ani mai girma. Jiya mun tsaya aya ta 136 ne ko? Na'am. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna. Mun karanta ko ka tashi daga kan wannan aya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
To Allah maɗaukin sarki yana gaya mana dangane da abin da yake ta faruwa tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna, da kuma abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Banu Isra'ila. Allah ya ce wa aurasna alqaumal ladina kanu yustad'afuna masharikal ardi wa magharibaha. Allah yake cewa sai muka gadar da wannan ƙasa ko muka gadar wa waɗannan mutane waɗanda aka raunana su, yustad'afuna, aka raunana su a masharikal ardi, wato kamar ka ce gabashin ƙasa haka da inda yammacin ƙasan yake. Wasu malamai sun ce ana nufin Misra da Siriya, wasu malaman suka ce a abin da ake nufi kawai shine ita Misra ne, gabas da yamma, yammanta da kuma gabar ɗinta, duk inda Banu Isra'ila suke sai da ya zama Fir'auna ya aika ana azabtar da su. Shi yasa nassin ya zo da cewa muka gadar da ƙasa ga waɗannan mutane da aka raunana su a gabashin ƙasa da kuma yammacin ƙasa, allati barakna fiha, wannan gari da muka yi albarka gare ta. Wannan dalilin ne yasa wasu ke cewa Sham ne wanda Allah yake yawan cewa yayi albarka ga wannan yanki, saboda matattara ce ta annabawa na Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila, sai ya zama kalma ta wato kyakkyawar kalma ta tabbata ga Banu Isra'ila, ma'ana sai Allah ya tabbatar musu da addininsu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi suka ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, sai muka ruguza abin da Fir'aunu yake aikatawa da shi da mutanensa, wa ma kanu ya arishuna, da abin da suke ginawa na sharri. Allah ya ce gaba ɗaya sai muka karya su. Wannan yayi kama da faɗin Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Qasas, inda Allah ya ce wa nuridu an namunna alal ladina stud'ifu.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Ubangiji ta'ala ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, kuma muna so ne mu baiwa ga waɗanda aka raunana su a cikin ƙasa. Wa naj'alahum a'immatan, mu sanya su shugabanni bayan da an karya su ko an hana su ƙarfi. Wa naj'alahum alwarisina, sannan mu sanya su wanda suka gaji ƙasa. Wa numakkina lahum fil ardi. Na'am.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Wa numakkina lahum fil ardi, sannan mu tabbatar da su a cikin ƙasa. At-tamkini shine a baka mulki, a baka shugabanci, shine ake nufi da wannan kalma. Allah ya ce mun yi haka ne muna so mu tabbatar da banu Isra'ila a cikin ƙasar Misra. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Sannan mu nuna wa fir'auna da Hamana wazirinsa na kusa kusa da shi ɗin nan, Hamana da rundunar waɗannan mutane guda biyu, abin da suke tsoro gashi ya tabbata. Mulkin ne ba sa so ya ruguje, to gashi Allah subhanahu wataala ya ruguza wannan mulki nasu, ya ɗauka ya ba wato su wato banu Isra'ila. Daga nan sai Allah yake cewa na'am.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Na'am.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahara, sai muka ƙetare da banu Isra'ila, muka ƙetare da su wannan kogi, kogin Nil ɗin kenan. Kamar yadda muka karanta a baya, Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahra, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa muka ce ka daki wannan tekun da sandanka. Fanfalaka, sai shi kogin sai ya bare ko ya rabe. Fakana kulli firkin, haka ne ko, ka tsaudil azim, sai zama kowane ɓangare sai zama kamar wani dutse ne mai girma haka. Allah madaukin sarki ya buɗe wannan wuri, Annabi Musa ya kutsa ya shiga, Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi. Shine Allah yake tuna musu wannan ni'imomi. A can cikin suratul Baqara za ku ga ajajjera Allah ya rinka ambata musu, wa iz faraqna bikumul bahra wa anjaynakum, ko fa anjaynakum ne.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah madaukin sarki ya ce ku tuna lokacin da muka rabe muku wannan teku, muka kuɓutar da ku daga sharrin Fir'auna, kuna kallo muka halakar da Fir'auna. Allah ya ta lissafa musu waɗannan ni'imomi. To a nan ma sai Allah yake gaya musu yake cewa ku tuna lokacin da muka kuɓutar da ku daga wannan kogi. Yukbiru ta'ala amma qalahu jahlatu bani Isra'ila li Musa alayhi salatu wassalam. Allah yana ba da labari dangane da abin da jahilai daga cikin mabiya Annabi Musa alayhi salatu wassalam suka gaya mu hina jawazul bahara, lokacin da suka ƙetare wannan kogi. Wa qad ra'aw min ayati llahi al-azim, wato sultanihi ma ra'aw, sun ga hujjoji na Allah, sun ga yanda tekun nan ba yanda za a yi dabara ta saka ƙetare tekun, amma Allah ya sauwaƙe musu ya ba su dama suka ƙetare teku. Amma duk da haka waɗannan mutane suna ganin sun ƙetare, Allah ya ba da labari fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, sai suka zo wajen wasu mutane. Wannan mutane nasin Qur'ani bai ce su wane ba ne, amma malaman tafsiri sukan faɗi sunaye kala kala, su ce Kan'aniyun ne, waɗansu mutane ne, mutanen yankin Iraki, mutanen ina ne suka zauna, wasu suka ce ragowar ma Adawa ne na makamantansu. Amma kuma nasin Qur'ani Allah ya ce ya halakar da Adawa ai gaba ɗaya. Shi yasa ka'idar mutaqi da sunna shine dukkan wata fassara in ta rasa wato karfafawa daga nassin hadisi ingantacce ko ijma'i na malamai musamman sahabbai, to gaskiya malamai suna taka tsantsan da ita, domin amana ne babba fassara Alqur'ani mai girma. Dan kar mutum je fassara da abubuwan da ba haka ba, gobe kiyama Allah ya tarke shi ya rasa yadda zai, Allah ya kare mu. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala yake ba da labari yake cewa muka kuɓutar da banu Isra'ila a wannan kogi, fa atau ala qaumin yaqfuna ala asnamin. Akwai riwayar da Ibn Kasir da kuma Imam Kasa'i sukan ce ya akifuna bil kasri kenan ko, sukan ce ya akifuna, ya akufuna, duka akwai wannan riwayoyin a cikin qira'at haka. Wato sai suka zo wajen wasu mutane ya akufuna ala asnamin lahu, suna yin ibada, shine ya akufuna, suna sunkuyawa su ibada, suna lazimta wurin, jefi jefi suna zuwa wurin suna ibada ga waɗannan gumakan nasu. In aka ce ibada fa ba ana nufin ibadar Allah yana so ba ne. Dama mun yi bayani a baya, galibi abin da yake ɓata wa al'umma addini shine na farko dai bid'a. In dai mutane za su zauna a ƙi karantar da mutane, a shigo da bid'o'i, Wallahi mutane suna kallo za su rasa asalin karantarwa addinin. Shi yasa manzo Allah ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dukkan ruwayoyin suna cewa duk wanda ya kirkiro abu ya kawo cikin addinin nan babu umarnin ma cikin mun mayar mai da kayansa. Bid'a komai kankantar ta babu alkhairi a cikin ta, yan uwa musulmi. Mutum ya haƙura da ita shine mafi alkhairi. To saboda haka bayan bid'a kuma daga cikin abin da yake kawo matsala a cikin addini shine camfi, camfe camfe. Sannan sai kuma in tafiya ta nisa sai shirka. Hakanan kuma halattawa da haramtawa, to shi ma yana bata addini. Amma kaga shi sako da mutum yake na yau da kullum, ai ko jahili ya san zina haramun ne, haka ne ko ba haka ba? Ya sani. Ko jahili ya san luwaɗi haramun ne, ya sani. Amma kaga mutum zai zuwa ina wata bid'a din, in ba an sa mai ilimi ba gani yake lada zai samu mai tarin yawa. Ba gani ko an zo wani taro ne sai wani ya zo ya rinka ce muku ai salata annabi 11, an kafin a karisa shi ma fa bai yi ba fa gaba ɗaya 11. Can kuma zai ce hailala guda 27, shi ma bai yi guda bakwai ba kuma an riga an gama. Ya ce alam na shara kafa bakwai. A'a, to kai wani irin harshe gare ka? Jama'a ba su gama alam na shara kafa biyu ba, kai ka ce a yi kafa bakwai. Dan uwana mai son addini, ai da sai ka yi haƙuri ka laluba mai shari'a ta ce. In ma dai a wajen ɗaurin aure ne, ka bar mutane man ka ce musu kawai a karanta Fatiha, ai wa annabi salati, ai istighfari kaza, Allah ya sanya wa auren na albarka, daidai inda kowa zai iya faɗi a tashi. Amma ka lissafa wani kuma ya ce zai baka wuridi ka je ka yi hailala wajen dubu da kaza, ka zauna an ka daki, sai ga mutum a cikin ɗaki shi kaɗai yana ta wuridi, ka ɗauka wani irin bawan Allah ne so yake zama wali, ashe wasu yake samu kuɗi. Ya ta yi ƙarshe ga mutum yana nema ya haukace. To an ce kar ya bacci, in ya bacci wai wani wuridin ya lalace. Wannan wani irin wahala ne yan uwa musulmai. Dan me mutum ba zai koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? To ya kamata mu kiyaye don Allah. Wallahi muna gaya mutane wannan ne ba dan tozarta su ba, dan kawai a gudu tare a tsira tare. Yasa ka'idar karantarwar mu ba wani malami da za mu ambaci sunansa mu tozarta yi. Dama can mu ba mu haka, kuma yanzu ba za mu yi haka ba. Kar ma wani ji a ransa zai zo tafsirin nan wai yana jira ya ji ambaci wani malami an wulaƙanta shi, ba mu haka. Kawai za mu faɗa abin da muka fahimta ne a aƙidar sunna. Sai dai mutum ya je can ya ta surutun sai ya ce shi kaza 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 kaza. To wannan ko ba za ka rabu duk da baraka wani sai ya soke ka, baya da za ka yi. Sharaɗi kawai ka yi abu dan Allah shine kuɓutarka. Amma ko mun saba da mutum ba ma gatsa sunansa mu zage shi, dan manzo Allah bai karantar da mu haka ba. Ina fata an fahimta ko? Ko can baya da wasu malaman sunna suka yi, Allah ya yafe musu. An ɗau zafi ne saboda so ake sunnan ta samu ƙarfi a lokacin, an yi ta bala'i. To shi sa zaga a ce wanda yi kaza mushriki ne, Allahu akbar, wanda yi kaza kafiri ne, Allahu akbar. Aka yi ta caji tukunna, aka daki na daka, aka kori na kora, da komai ya zama normal, aka yi ta samun karatu, aka gana ta gyara abubuwa ai. Haka ne ko ba haka ba? Da wani ba zai ci yankanka ba, zai ce ba zai ci baka, sai dai ta fama da cin kifi saboda bai gamsu ya ci yankanka ba. To amma yanzu ka yanka zai ci, haka ne? Kaga haka a hankali ana karantar da mutane haka da sauransu. To shine hikima na da'awa, ka jawo mutane, amma shi da mutane baya hannunka, yana hannun Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ga manzo Allah innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shirye da wanda ranka yake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah yana shirye da wanda ya so. Ga gana ana gaya mana kuma duk da haka manzo Allah yana shiryar da mutane ya nuna musu tafarki madaidaici. Wa innaka latahdi
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, amma lalle kai kana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. In dai manzo Allah ya riƙe hannunka, ko ka rufe idanka ko ka buɗe idanka, wallahi zai kai ka inda za a yi nasara. In dai ya riƙe hannunka ko ya nuna ma ce ga hanya, in dai ba karkace ba to sai ka kuɓuta. Amma asalin hidayati tawfiq a dace tabbas babu shakku, to wannan gaskiya yana hannun Allah subhanahu wataala ne. Domin da kowane annabi na da daman ya kuɓutar da duk wanda yake so, to wasu ba za su bari 'ya'yansu su fada cikin damuwa ba kamar annabi Nuhu, wasu ba za su bari matan su zama cikin damuwa ba kamar annabi Lut da annabi Nuhu, wasu ba za su bari daga cikin annabawan su fada cikin damuwa ba kamar Annabi Ibrahim da mahaifinsa, haka manzon Allah da baffansa Abu Talib da kuma Abu Lahab. Ina fata an fahimta. Saboda haka yana da kyau mu lura da waɗannan ka'idoji. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa suka zo suka tarar da waɗannan gumaka, wasu mutane suna bautar gumaka wanda gumakansu ne. Wasu malaman sun ce gunki ne suka yi, suka sassaka gumaka na saniya, kawai suka zo suna bauta musu. Qalu ya Musa, suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Ka ji fadan Allah, yanzu fa suka kuɓuta daga kogi fa, Amma ka ji har an faɗa tarko kuma na shirka. Suka ce, ya Musa, mu ma ka sanya mana abun bauta kamar yadda mutanen suke da abun bauta. Mu ma ka dan mana wani abu mu rinka dan bauta mai, muna zuwa muna dan tsuguna muna mai sujada, sai mu dawo mu ci gaba da bautawa Allah. Haka suka gaya ma Annabi Musa. Kasa Annabi Musa ya haƙuri da mutanen. Qala innakum qaumun tajhalun, ce amma dai ku mutane ne jahilai. Yanzu muka kuɓuta daga sharrin Fir'auna, amma kun manta abin da Allah ya muku, sai ku ce kuma a kirkiro muku abin bauta. To wannan shine abin da ya faru. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo kan wannan aya din, wata rana an zo yaƙin Hunain, kamar yadda Abu Waqid Laisi Allah ya kara masa yadda yake ce annahum kharaju min Makka ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun fita daga Makka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, zuwa yaƙin Hunain da aka yi, wanda tarihi ne mai tsayi ba sai na kawo shi ba. Kale ce wa kana lil kuffari sidratun ya'kufuna indaha. To su kafiran lokacin suna da wata magariya da suke yin bauta da tsubbace tsubbace a jiki, kamar ƙasar Hausa kafin zuwan musulunci, kafin zuwan Wangarawa da sauran malaman da suka kawo musulunci. Za ka tarar da akwai tsamiya, za ka ji mutanen yanki kaza suna bauta a ƙarƙashin tsamiya, wasu suna bauta a ƙarƙashin kuka, wasu na bautar tsumburbura, wasu na bautar kaza kaza kaza. Da musulunci ya zo ne sai aka yi ta hana mutane waɗannan abubuwa. Har yanzu masu addinin gargajiya ai ana samun su da bautar wani Allah, haka ne ko ba haka ba? Suna da wani wuri wanda ba a shiga, sai a ce wannan wurin akwai gunkin su kaza waye waye da sauransu. Wata na wani yana ban labari, ka duba wato ko jahili in yana zaune cikin malamai, irin jahilai da suke zaune cikin malaman sunna suna jin karatu, sai kaga ɗabi'arsa daban. Wai ya je yankin Lagos ne, sai ya tarar da kawai wani naman kaza an ɗan soya, kawai sai aka ɗaura mata laya an jefar da ta, wai amma wani asiri kenan. Soyayya fa sai aka sa mata laya aka ɗaɗɗaure haka. Shi kuma yunwa yake ji, da ya zo ya ga naman kaza kawai sai ce a ce kawai bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Nace kaga bawan Allah kawai ya tofe ta da ayatul kursi ya cinye nama, ba abin da ya same shi. Sai ana hango shi kawai, ba zan faɗi yaran ba, suna hango shi suna dafa kansu suna haka irin shi kenan ya gama yawo zai mutu. Ya ce ah, manta da su Allah, kawai ya cinye namansa. To wannan fa shi ba karatu ya ba ma, jahili ne ma fa. Kaga zama da malamai, ka duba abin da ya faru, kawai ya cinye tafiyarsa. A lokacin sahabbai, sayyidina Khalid bin Walid sayfin min sayfillahi maslul, wata na sun je wani yanki suna wa'azi, sai sarkin wurin ya nemi ya gwada su, ya ce idan addinin ku na musuluncin nan gaskiya ne, kawai sai suka kawo guba, guba da ka sani, suka ce in ka isa ka sha wannan guba. Ai kun ga dai nasin Qur'ani Allah ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kawukan ku, Allah na kar ku kashe kawukan ku, Allah na tausayin ku. Kali ya ce kaga in ban sha guban nan ba za su ɗauka shakkun addinin nawa nake, idan na sha kuma ga nasin Qur'ani ya ce amma Allah ya san manufa na, wallahi sai na sha guban nan. Mu ne za a ce mana wai musulunci in gaskiya ne bayan mun san gaskiya ne. Kawai da ya daga guban nan sai ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Kawai yana sha shikenan, kawai sai ya ga shi kawai ruwa yake sha. Suka zira mai ido su ga ya mutu, suka ga bai mutu ba. Aka yi ta jira a ga ya mutu, shiru bai mutu ba. Sai suka ce wallahi addinin nan gaskiya ne, sai suka yi ta musulunta kawai. To saboda haka ai to sauran kuma mutum ya je gida ya ce shi ma zai sha guba, ni ban ce ka je ka sha guba ba. Ka gani, ka je ka ce Malam Ibrahim Dogon Karfa daga Jos ya zo ya ce a sha guba, ni ban ce ka sha guba ba, inda imanin ka ai bai kai na sahaban annabi ba. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu shiga aljanna. Saboda haka yan uwa musulmai, sai wannan sahabi yake ba da labari yake cewa sai ya zama waɗannan kafirai su suna tsugunawa a jikin wannan magariya suna yin kafircinsu, wa yu'alliquna biha aslahatuhum, suna rataye takubbansu, wai suna ganin in sun rataye a wurin ba za a yi nasara da su a yaƙi ba. Yuqalu laha zatu anwadin, ana kiran magariyar zatu anwadin. Ina ga shine Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo cikin Kitabu Tauhid ko Fathul Majid. Ina ga dogon sharhi akan matsalan nan. Duk ɗalibi ya kamata a ce yana karanta littattafai irin waɗannan, irin su Kitabu Tahawiyya na Imam Abu Ja'far Tahawi, irin su Al-Ibana an menene usulud diyana, littafin da Ibn Imam Hassan al-Ashari ya rubuta kamar shekara 1200 baya haka. Wannan littattafan yana da kyau a ce ɗalibi na da su, irin su Kitabul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Taymiyyah yana kurkuku ma ina jin ya rubuta littafin inda ban manta ba. Wani mutum ne alƙali ya zo wurin sa ya ce da Allah ka taimaka ka rubuta mana littafin tauhidi, yankin mu akwai rikita rikita. Kawai sai imla'i ya ce to bismillah, kawai ya rubuta mai Kitabul Wasitiyya. To irin wani littafin tauhidin suna cike da bayanai sosai, ga sharhi da manyan malaman suna suka irin su Imam Albani, irin su Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, su Sheikh Fawzan, su Sheikh Bin Baz, su Sheikh Abdullahi Jami da sauransu. Za ga manyan malamai sun yi sharha ta inda ɗalibi zai more.
Karatu ne mai yawa. In ka samu malamai ko nan, idan ka samu Imamu na wannan masallaci ya baka lokaci, kana yi, kana yi, kana yi, insha Allah za ka more, za ka samu karatu da yawa. Haka wasu malam Shagari suna nan, sai ka same su. Allah ya samu dace. To shine sai yake gaya musu, yake cewa sai suka ga sun rataye a wannan bishiya din. Qala fa mararna bi sidratil khadara azima, sai muka shige wata, mu ma muka shige wata magariya. Sahabin da yake ba da labari ya ce mun je yaƙin Hunain tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka shige wata magariya khadara koriya azimatin mai girma. Qala, sai ya ce fa qulna ya rasulullah, sai muka ce ya manzo Allah, ija Allah na zata anwadin kama huwa zata anwadin, mu ma ka sanya mana wannan bishiya din zata anwadin, mu rinka dan rataye ta kubban mu kamar yadda waɗannan kafiran suke da ita. Fa qala, ya ce qultu wallazi nafsi biyadi, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, shine Allahu azza wa jalla. Yace kuma kun faɗi kama qala qaumu Musa li Musa, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka ga Annabi Musa, yau ni ma gashi kun gaya mu. Suka ce ija Allah na ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhaluna. Wato sai annabi ya karanta wannan aya, ya ce inna haula'i muttab, haka ne ko? Okay, ba mu karanta wannan aya din ba. Na'am.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce inna haula'i mutabbarun ma hum fihi. Allah ya ce lalle waɗannan mutane abin da suke cikin sa mutabbarun halaka ne, wa batilun ma kanu ya'maluna, kuma abin da suke aikatawa ya lalace, ya barnace ko barna ne, shine ma'ana wa batilun ma kanu ya'maluna. Saboda haka shi ma manzo Allah sai karanta musu wannan aya, sai ya ce haka suka gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi na 218, ya ce kuma hadisi ne hasanun sahih. Daga nan sai Allah madauki sarki ya ce na.
قال غير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Qala a ghayra Allahi abghikum ilahan. Annabi Musa ya ce yanzu don Allah, wani Allah zan nema muku ya zama abun bauta da kaina a matsayina na annabi, kuma ni ne zan sa a yi shirka? Subhanallah, ai wannan hankali ba zai karɓi wannan wallahi, saboda bala'in shirka da hatsarinta sai da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a Qur'ani, ya ce ya lissafa annaba ne, ya ce walau asharaku, da za su yi shirka da duk aikinsa sai ya ruguje. Kaga kenan Allah ba zai wa kowa kara a babin shirka ba. Saboda haka wallahi mu rufa kanmu asiri. Shirkan nan tana da kashi kashi, akwai shirkul ta'a, akwai shirkul ibada, akwai shirkul nusku, akwai shirkul du'a, akwai gashi nan shirka kala kala. Akwai wanda za ga shi baya shirka wajen da'a amma yana shirka wajen addu'a. Ka je ka tadda mutum yana ta kiran aljanu, wai wuri da aka bashi ya zaga zaga wane ne ya waye kaza kaza kaza, ya ku zazzago ma bala'i ka gani. Wani kuma ga shirkul ibada yake, ya je ya kirkiro ibadar da ba a sa shi ba, ko ya rinka ambatan sunayen wasu a gurbin da Allah ake ambata. Wallahi hatta faɗuwa in zaka yi, kar ka ambaci wani bawan Allah, ka ambaci Allah subhanahu wataala. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan bayan Allah duk mutanen kirki ne, ba muna tuhumar su ba ne. In zuriyar manzo Allah ne mutanen kirki ne, salihan bayi waliyai da yawa wasu salihai ne mutanen kirki ne, sai ka karanta tarihinsu, wasu kuma ba mu da cikakken tarihinsu. Amma haka kamar irin su Sheikh Abdulkadir Jilani, ka karanta tarihinsa cikin Siyar Alamun Nubala, Imam Zahabi ya ce babban malami ne, an danganta mai karerayi ne kawai da yawa. To kaga shine adalci na malam. Haka Ibn Taymiyyah shi ma ya zo ya ce wannan malami, ya ce babban malami ne. Suka ce abin da zai tabbatar ma da Sheikh Abdulkadir Jilani babban malami ne littafinsa Al-Ghunya ɗin nan da ya rubuta, dan ya tabbatar da Allah ya daidaita akan al'arshi bi zatihi. Kuma wani daga cikin abin da da yawa kadirawa suke mamakin wannan, suna tajibin wannan, amma dai sanannen abu ne wannan. To akwai mutanen da za ka kai baka rayu da su ba, sai kai bahasi mai zurfi za ka iya gane. Akwai abin da kuma kai ba za ka yi jarhuwar ta'adil ba. Ba ni so ɗalibai su fada wannan gona, tana da hatsari. Kar da kanmu ba mu zama komai ba mu koma muna wa mutane na ƙari jarhuwar ta'adil. Malam wani ba mutumin kirki ba ne, malam wani shine mutumin kirki, har mu dawo cikin Ahlus sunna ma a fara, kaga abu ya ɓaci kenan. Malam wani mutumin kirki, ga ɗalibai ku koma ku shagalta da rayuwar ku man da kanku. Sai mutum kuma ya ce ai shek wani ai ba mutumin kirki ba ne, ai dan kaza ne shi, shek wani dan kaza ne. Kaga daga irin wannan tseguma tseguma sai kuma aiki ya lalace, sai kuma ikilasi ya rushe kenan. To kaga kenan kuma abu ya ɓaci. Kamata ya mutum ya haƙura ya shagalta da abin da yake gabansa. Sauran mutane kuma musamman da ake ganin mutanen kirki ne, ka kyautata musu zato. Duk mutumin da ka ɗaga shi in dai ba annabin Allah ba ne, za ka samu kuskure tare da shi, sai dai a ce ko alkhairinsa ya fi gazawarsa.
Amma duk mutumin da aka laluba ko an danganta mai walittaka aka gano yayi rubuce-rubuce da ya mukalafa da Alkur'ani da hadisi, to wannan mutumin in ya tabbata daga shi ne, to ba za a bi wannan magana na shi ba, dole a ajiye mai wannan, ba za a ma kowa mujamala ba akan wannan. Wannan shine gaskiyar da ba za a karkatar da ita ba. Allah ya sa mu dace. To sai Allah madaukakin sarki yake gaya mana, yake cewa Annabi Musa ya gaya waɗannan mutane, qala a ghayra llahi abghikum ilahan, yanzu don Allah wani Allah zan nema muku ya zama shine abun bauta? Wa huwa faddalakum ala alamin, bayan Allah shine ya fifita ku akan mutanen duniya a wancan zamanin naku. Daga nan sai Allah ya ce mai:
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Na'am.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Kai, wato Qur'ani da daɗi yake malam. Wato kai baka wurin amma sai ka ji tausayi yana kama ka, yanda Annabi Musa yake haƙuri da waɗannan mutane. Shine fa yake ta gaya musu wannan bayani, yana tuna musu ni'imomin Allah. Yace wa idza anjaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da Allah ya kuɓutar da ku daga mabiya Fir'auna man, yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku mummunan azaba. Daga cikin azaban nan kun sani, yuqattiluna abana'akum bitashdid kenan, suna kakkashe, kaga ba za ka ce suna kashewa ba, suna kakkashe shine asalin fasara wurin, suna kakkashe 'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna barin 'ya'yanku mata, ma'ana suna barin su a rayu. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, wallahi dangane da wannan akwai bala'i babba, shine abin da Annabi Musa ya rinka tuna musu. Kaga yuzakkiruhum Musa bi ni'matillahi ko bi ni'matillahi alaihim, da ni'imomin Allah akan su, min inqadhihim min asri fir'auna, wato inda Allah ya fitar da su daga kamu irin na Fir'auna, wa qahrihi, da yanda yake rinjayar da su, wa ma kanu fihi min alhawani wa dhilla, da yanda suka zama cikin kaskanci da wulakanci a ƙarƙashin gwamnatin Fir'auna, wa ma saru ilaihi min al'izzatin, da yanda kuma daga baya suka sami izzar ɗaukaka, wal ishtifa'i min aduwwihi, da yanda Allah ya warkar da su daga sharrin maƙiyansu, wan nadari ilayhi fi hali hawanihi wa halakihi wa garqihi wa damarihi, da yanda ma Allah ya nuna musu ma da idansu suka ga Allah yana halakar da Fir'auna, da yanda Fir'auna ya wulaƙanta ya tozarta da aka nitsar da shi aka ruguza shi, kamar yadda ya gabata a tafsiri a baya. To kaga wannan darasin shi ga yanda ya kare, sai darasi na gaba, sai Allah ya ce mi:
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Na'am.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To sai Allah yake cewa wa'adna Musa, haka ne ko? Wa wa'adna Musa 30 lailatan, da kuma lokacin da muka yi alkawari da Annabi Musa cewa kwana 30 muka bashi akan ya zo za mu gana. Akwai tafsirai na malamai dangane da wannan. In mutum ya je gida ya duba tafsirin Imam Tabari ko tafsirin Imam Al-Qurtubi dangane da wannan bayani, ko tafsirin Ibn Kasir, ko na Shaukani Fathul Qadir, duk sun yi bayani. Amma dai a taƙaice shine galibin malamai sun tafi akan cewa Allah ne ya gaya wa Annabi Musa ya zo su gana, ya zo zai bashi littafi don ya zo ya shiryar da Banu Isra'ila, tunda yanzu an kuɓutar da su daga sharrin Fir'auna. To yanzu sai a zo a samu littafi, a samu shari'a, a samu gurin zama, a samu tamkin, abu Allah madaukin sarki. To da ya gaya mai wannan bayani, to sai ya ce ya azumi. Annabi Musa ya ɗauki azumi na kwana 30, kuma ya fara azumi ne a Zulqa'ada, gaba ɗaya complete kwana 30 a wannan wata. To wasu malamai sun kawo ruwayoyi da yawanci irin waɗannan ruwayoyi na yawan gaya mana, in ba an samu hadisai masu ƙarfi ba malamai sukan kawo su, wasu ba sa yin ta'aqqub, kawai sukan kawo haka su ƙyale shi haka, ba sa tracing su ce wannan hadisin kaza kaza sauransu. Amma galibin malaman tafsiri sukan kawo dan karina da yake nuni akan haka. To sai suka ce a wannan kwana 30 din shi Annabi Musa sai ya aswaki. Shi tunaninsa shine tunda ya kwana 30 bakinsa yana jin kamar ya kamata ya dan goge shi saboda tiririn da yake fitowa daga cikinsa, ya dan goge haka sai ya je ya gana da Allah. To sai Allah ya nuna mai a'a, ai shi wannan tiririn ba wari ba ne a wurin Allah madaukakin sarki, da ya bar bakinsa haka. To sai Allah ya kara mai kwanaki, ce to ka kara kwana 10 sai ya zama kwana 40 kenan. To kwana 10 shine na Zulhijja, farkon Zulhijja har zuwa 10 Zulhijja, sai ya tafi ya gana da Allah subhanahu wataala. To jarabawa fa ta biyo baya, ka sa Annabi Musa ya fama da jarabawa.
A wannan yana iya wannan kwana, ƙarin kwana 10 nan kafin ya dawo, a nan ne Musa Samiri ya ga lokacin da mala'ika Jibril ya zo gittawa akan wani doki, shi har ya iya gane mala'ika Jibril ne saboda baiwar da Allah ya bashi. To inda mala'ika Jibril ya sa kofatan dokin sai ya taka, yana shigewa shi kuma sai ya sa wuf, ya sa hannunsa sai ya kwashi ƙasar da kofatan dokin Jibril ya shige. Yana kwasa shine sai ya haɗa musu ɗan maraƙi, ɗan maraƙin yana kuka, sai ya sa ta koma suna bautar ɗan maraƙi kuma kafin Annabi Musa ya dawo. Kaga an shiga wata jarabawa kenan. To shine Allah ya ba Annabi Musa labari ya ce to fa al'umma ka ta fitinu, in ka koma za ka ga abin da ya faru. Hankali Annabi Musa ya tashi, wanda a gaba za mu karanta. To shine Allah ya gaya mana wa wa'adna Musa 30 laylatan. A can cikin suratul Baqara nan ma Allah ya ce wa idh wa'adna Musa, na'am.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذ ثم
40 Haka ne, su mastakasumul ijla.
ثم اتخذتم العجل وأنتم تنظرون.
To kaga a wancan ayan sai Allah ya ce wa idh wa'adna Musa 40 laylatan. Ku tuna lokacin da na yi wa Annabi Musa alƙawari, wato ya zama
ثم اتخذتم العجل وأنتم ظالمون.
Wa antum zalimun, haka ne ko? Na'am.
ثم اتخذتم العجل من بعد ذلك وأنتم ظالمون.
Allah ya saka da alkhairi. Sai da na ji a zuciya na aya ba mu karanta daidai ba. To kaga sai aka gyara wa aran. Wato Ubangiji ta'ala ya ce lokacin da muka yi alkawari ga shi Annabi Musa sai ya zama kwana 40. Malamai suka ce a nan Allah ya ce kwana 40, a nan kuma ya ce kwana 30, sai aka cika da kwana 10 ya zama 40. Suka ce dukka dai magana ɗaya ne. Allah yana ƙara gaya ma ka san adadin kwanaki. To bayan yayi kwana 30 a nan sai aka cika ya zama kwana 10 ya zama 40. Shine wa atmamnaha bi ashrin, sai muka cika ta da kwana 10. Fatamma miqatu rabbihi, sai miqati na ubangijin sai ya cika 40 lailatan, wato dare 40 ana nufin kwana 40. Wa qala Musa li akihi Haruna, sai Annabi Musa ya ga dan uwansa Haruna yake cewa uklifni fi qaumi, ka zama khalifa na, ka maye gurbi na cikin al'umma na, zan tafi in gana da Allah amma ka zama khalifa na. Wa aslih yake cewa kuma ka kula da su, ka gyara. Wala tattabi sabilal mufsidina, kar ka bi hanyar mabarnata. Wannan shine gargaɗin da ya gaya wa annabin Allah ne, dan uwansa annabin Allah, amma duk da haka ya mai nasiha. Malamai suka ce akwai fikihu mai yawa dangane da wannan, da yake lokaci ya tafi. Fikihun shine shugaba duk kirkinsa, in dai shugaba gaba ɗaya baka mukami, to ya ja ma kunne a cikin mukamin. Ina fata an fahimci wannan. Kar kawai dan ya yarda da kai ya ce je ka, a ka'idar shugabanci ba a san haka. Kawai ya ja ma kunne ma nasiha ya ce to wane mun baka matsayi kaza, in fa kai ba daidai ba za mu cire ka mu ba wani. Ba duk burgewa ba ne ka ce ai ni na yarda da shi ba na jin komai. Ayo, ka yarda da shi baya jin komai, masumi ne shi? Ina fata an gane wannan Kukan Kurciyar nawa ko? Yawwa, saboda haka baya halatta mutum yana shugaba ya ɗora wani ya bashi mukami sai kuma ya ce ya yarda da shi, ƙyale shi ya tafi kawai. Ba a haka a ka'ida, ba a haka. Shi yasa wallahi masu mulki ku rinka sauraron malamai, akwai hikima mai yawa a ciki. Ko abin da malami ya gaya ma ya maɗaci, danne zuciyarka kai haƙuri, sai ya amfane ka. In akwai wurin da malami ya faɗi maganganu na tozarta ka, to tsakanin shi da Allah ka ajiye tozartawan, ka ɗauki inda ya faɗi magana wanda za ta amfane ka. Amma lalle mai mulki in ya tashi ba da mukamai ya rinka ba mutanen da zai iya bibiyan su kuma suna tsoronsa. Ina fata an fahimci wannan. Abinda Sayyidina Umar ya rinka yi kenan. Muka samu lokaci za ku je yadda ya rinka yi da gwamnoninsa, za ka ji abun mamaki malam. Saboda haka wajibi ne zama haka. Allah mu ɗauki sarki ya samu dace baki ɗaya. Ina ganin ya kamata mu tsaya. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya mana afuwa. Akwai wani bayani ne ko ba wani? To masha Allah, muna roƙon Allah ya biya mana bukatunmu da alkhairi. Allah ya zaunar da mu lafiya wannan gari namu, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka. Allah madaukin sarki ya zaunar da mu a wannan ƙasa lafiya. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.